Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya ina kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka a wacce muke kawo muku karatu duk ranar Alhamis, karatu na tafiyar taurari, karatun falakiya, karatun tafiyar taurari. Muna cikin karatun harufa, kai tsaye za mu shiga. Wato a satin da ya wuce muna yi karatu, amma an ɗan samu matsalar na'ura, wani karatun bai fita ba. To, na ɗan bibiya ni ta ɓangare na, ban ga ta inda aka samu matsala ba, amma ana cewa bai ba bai ba. Akwai ina aka samu matsala, to dama haka ake, matsalar na'ura ce. Mun ba da laƙunƙuna akan wannan yake na abin da ya shafi nari. To, a karatukan da muce wannan karatu na falakiya, karatun haruffa. Mun yi karatu mun wuce, ba ma mun dawo baya, amma wasu suna ganin kamar akwai abin da mutum bai gane ba. Suka ce da Allah ƙara bayani, wai idan harufa suka jeru guda biyu a cikin sunan da muka fitar ɗin nan, in harufa suka jeru guda biyu, ya za a yi da shi? Misali kamar Abdullahi, kaga akwai lanjaye guda biyu, akwai kamar Aminullahi ko Amatullahi, haka dai ko wani abu. To gabaki ɗaya mun faɗa tun a da, mun ce in dai akwai suna akwai alifu da lam haƙuri, wannan sunan ana cika shi ne in dai akwai alifu haƙuri. Amma dai akwai lanjaye guda biyu, to lanjayen ɗaya ake ɗauka, kamar Abdullatif. Abdullatif sai dai a sa Abdu, sai dai a sa Latif. To misali kamar sunan Abdullahi, za mu ɗan ba da misali akan adadinsa, me ya farkata a cikin sunan Abdullahi. Misali Abdullahi, haka ake rubuta Abdullahi. Haka ake rubuta Abdullahi. Wannan shine Abdullahi. To me ya fi karkata a ciki? Idan muka duba za mu ga an bakin nan misali a wato yana wanne gida ne? Yana layin gidan biyar ne, yana da harafi guda huɗu. Sannan sai ba tana lamba bakwai, bakwai sau biyu zai baka bazadiyya 14. Sannan dal yana gidan bakwai, shi ma bakwai sau uku zai baka a 21. Sannan sai alifi yana da harafin bakwai, bakwai sau huɗu zai baka da zufaku 28 kenan. Helan jayen farko yana gidan biyar ne, biyar sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Biyar sau biyar 20, 25. Sannan he lanjaye na biyu yana gidan biyar shi ma, to kuma ya zo gidan shidda. Kaga shi kuma wannan 30 kenan. Sannan sai ha babba tana gidan biyar, biyar sau ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Shida sau bakwai zai zama 42. To haka shine cikakken Abdullahi. Kaga an bakin farko yana da harafi huɗu. Wannan ba darajar ta darajar 14, dal 21, alifi 28, lanjayen farko 25, lanjaye na biyu 30, hababa ta biyu wannan 30 da 42. To a nan matsala, a nan abun yake ba matsala bace ba. A nan in ka duba zaka ga lanjayen farko tunda yana gidan biyar ne, dole a bashi wannan daraja. Lanjaye na biyu yana gidan shida, darajarsa ga nan. Da haka a ko ina daraja ta zo, a ko ina abu aka zo, kawai ana duba darajar wannan matsayin ne. Haka komai yawan harafi, komai wannan ɗinsa. Idan na fitar da harafin Abdullahi, me yafi yawa? An baki na wato ma'i ne, dalma ma'i ne, lanjaye nan guda biyu ma'i ne. Ga huɗu ga 21 zai baka 25. 25 ga 25 zai baka 50, 50 ga 30 zai baka 80. Ma'in Abdullahi 80. Sannan he turabi guda ɗaya ne a ciki, 14. Yana da 14. Sannan sai ha babba nari, ga 42 ga 28 zai baka nawa kenan? Zai baka 70 kenan. To, Abdullahi za mu ga yana da ɗauke da harufa kala uku. Akwai ma'i, akwai turabi, akwai hawa, akwai nari, akwai ma'i, akwai turabi, babu hawa'i a cikin Abdullahi. To sai mu ga wani suna ne firin jaya. Wannan ma'i ne. Sai mu ce a cikin sunan Abdullahi kaso wato ainihin kaso 50 na cikin sunan Abdullahi zai kasance a ma'i ne. Kaso 40 zai kasance ainihin wato ainihin nari. Kaso 10 zai kasance ainihin turabi. To wannan shine ɗan ƙarin bayani da za mu muka ce za mu sake bayani. To.
To haka kuma ake ɗauka. Ƙarin bayani kuma again, abin da muka manta ban faɗa ba shine kamar sunan Allah. Wannan abu da ka ɗauka, ka san waye kai, ka san mun faɗa mun ce akwai abin da za ka ringa yi suna, wato za ka ɗauki sunan naka ka buga abin da ya baka, duk abin da aka ce ka yi ko sha. Idan aka baka magani aka ce ga wani sunan Allah, idan ma'i ne ka buga wannan sunan Allah ka sha. Idan kuma ba a gaya maka ba, yi nutso a cikin sunayen Allah ko a cikin ayoyi na Alƙur'ani, ka gani wacce aya ce ta dace da kai ta wannan ɗabi'ar. Ka gane ɗabi'ar sunanka. Wannan wancan layin burji daban, wannan hanya ce ta ɗabi'ar suna. Sunan ne kawai sunan, ɗabi'ar sunan, suna kuma bin me shi yake, linzami ne, bin me shi yake. A ka gane sunanka, eh, to wannan sunan Allah ne dace da kai, kai aiki da shi. Yanzu sunan Allah, yanzu wannan Abdullahi mun gane mafi rinjayen sunansa zai iya aiki kamar in abin da yake ma'i ne, zai ɗauki abubuwan da yake ma'i, duk abin da ya tunkara ɓangaren in aka ba shi wani abu to ya ringa sha ko ya ringa wanka, ya ringa sha ko ya ringa wanka, ko ai tofi ko ai rubutu a sha, wannan ya fi tasiri a gare shi. Akwai a wannan kuma nari ne, ma'ana kaso idan zai yi aiki na magani kaso 50 ko kuma za a ce kaso 60 a cikin 100 sai ya fi tasiri a gare sa in sha ne ko wanka ko wani abu. Idan hayaƙi ne bai fi kaso 30 ba ko 40 zai tasiri a kansa. Wannan shine kamar tun da wuta ne wannan. To da haka ake ɗaukar sunan Allah. Misali, idan muka ɗauki sunan Allah, muna so mu ɗauki wani sunan Allah tunda ana so a ƙara bayani. Idan kana so ka haɗa sunan Allah kuma a ya za ka yi? Shi ma wannan hanyar za ka bi. Misali, a sunan Allah mu ɗauki kamar Ganiyu. Ganiyu, ya ake rubuta Ganiyu? Haka ake rubuta Ganiyu. Wannan shine Ganiyu. Ganiyu, menene ɗabi'ar sunan Allah Ganiyu? Gambaki na gidan farko ina da lamba ɗaya, lamba sa lamba ɗaya. Nun guda tana da biyar sau tana da huɗu, huɗu sau biyu zai baka takwas. Ya tana gidan nawa? Tana gidan biyar, zai baka biyar sau uku 15. Sunan Allah Ganiyu, wannan turabi, wannan turabi zai baka goma, wato 23, 23. Sannan kuma wannan ɗaya ne. To sai mu ce sunan Allah Ganiyu, wannan wane ne ya fi dacewa da shi? Ma'i ne ko turabi? Kaga wannan turabi ne nan. Mutumin da ya buga sunansa sai ya ga turabi ya fi rinjaya a cikin sunansa, kamar Abubakar da muka yi misali kwanaki. Kaga Abubakar zai iya ɗaukar sunan Allah Ganiyu a ringa rubutawa ana sha, ai ta rubutawa ana sha, ko kuma ai ta tofawa, ai ta tofawa ana sha. A tofa sunan Allah Ganiyu a ringa rubuta ana sha. Wani adadi kuma ya ake ɗauka adadin? Misali, sai ka ɗauki Ganiyu, gashi sunan Allah Ganiyu, adadin da za ka ringa rubuta ko kuma ka ringa tofawa ka ringa sha domin kare jikinka, domin dafa'i da jalabi da koma menene. Yanzu sai mu ce kaso 95 a cikin 100 sunan Allah Ganiyu ya kasance turabi. A wato shi wannan a Ganiyu, kaga shi ɗin turabi ne. Me za a yi? Turabi kaga kusan tafiya ɗaya yake da ma'i. Da ma'i da turabi abokan juna ne. Idan babu wani abu a gidanka, je gidan ɗan uwanka. Ma'ana turabi, in babu wani abu da za ka yi ringa yi na ɓangaren turabi, to sai ka zo sai ka ari ma'i, sai ka ringa wannan kamar ka tofa sai ka ringa sha. Wannan misali kenan. Sannan idan muka sake ɗauka wani sunan Allah, kamar muka ɗauki Fatahu. Haka ake sunan Allah Fatahu. Fatahu, faɗin nan ta farko a tana da harafin wato fa nari ce, lamba uku, uku ce. Sannan turabi fa, turabi yana da lamba biyu, biyu sau takwas kenan. Sannan alifi sau uku, bakwai sau uku 20, a jaza'aku 21. Sannan haƙarmi ina da lamba huɗu, huɗu sau huɗu da dawiya 16. Wannan shine, wannan nari ne, wannan ma nari ne, 25, narin Fatahu 25. Sannan turabi takwas, a ma'i 16. To yanzu wannan ɗabi'a suna sai mu ce nari kaso aƙalla kaso 50 a cikin 100 na wannan sunan, kaso 50 a cikin 100 na wannan sunan, kaso 55 a cikin 100 na sunan Allah Fatahu yana kan karkatan nari.
Mai nari shi zai ringa yawan aikata shi, ko a ringa idan ma mai nari yana so ya ringa sha, to kaga za a iya rubutu. Ka san abin loga ne, magani daban, karatu daban, laƙani daban. Wannan hanyar tana da matuƙar muhimmanci. Idan ma mutum nari ne yana so ya sha rubutu ko ya sha ko to a ringa dafa shi, a ringa sha kamar shayi ɗin nan. Kaga shi ma akwai zafi a cikinsa. To za a iya aikata wannan. Kaga wannan sunan Allah za a ce kaso 50 nari ne, kaso 40 ɗin nan irin kaso 40 ma'i ne, kaso 8, wato kamar kaso 10 zai kasance ainihin a wannan kenan. To haka ake ɗaukar abin da aka ɗauka, ka haɗa sunan Allah da ya dace da kai, ka haɗa. Sannan kuma aka ce idan ka ce to kamar adadin nawa za ka rubuta ko adadin nawa za ka tofa idan na rubutu ne ko kuma in na sha ne, kamar adadin nawa ne? Idan sunan Allahnka misali yanzu gashi mun sami a nari 25, sai wannan kamar adadin darajar sunan Allahn Fatahu nari, wato mun samu 25. Sai ya kasance sunanka, a ce sunanka kamar yana karkatar shi ma nari, to sai ka ɗauki wato sunanka, tunda mun samu nari a nan, to me wannan aikin kamata yi ya saba ya samu hawa'i, ma'ana sunansa, sunan mutum ya kasance hawa'i. Idan sunanka ta wannan hanyar da ka buga ma'i ya fi rinjaye ɗin nan a ciki da yawa, to ka samu sunan Allah da ya shafi abin da ya shafi turabi, adadinsa kenan, sai ka zo ka yi aiki da shi ta ɓangaren sha ko wanka ko wani abu. Idan sunan Allahnka, idan ɗabi'ar sunanka turabi ya fi yawa, sai ka zo ka ɗauki sunan Allah ko wata aya ka buga ta, ka bi a hankali, ka ɗauki sunan Allah ko aya da ya shafi turabi sai ka yi aiki da idan ma'i ne kenan. Idan sunanka nari ne ya fi yawa ya farkata, ka ɗauki wani sunan Allah da hawa'i ya fi karkata a kansa. Idan jikinka hawa'i ne ya fi karkata a kai, ka ɗauki sunan Allah da yake nari ne ya fi karkata a kansa. Ɗalibi da maɗalubi, ɗalibi da maɗalubi, in so samu ne, idan sunan Allahnka nari ne, kai aiki da nari, to wannan ba matsala ba ne, amma kamata yi ka saba domin abin ya haɗu, masoya da masoya kenan. Sai ka zo kai abin da ya kamata da izinin Allah. Wannan hanya muna kawo ta ne don taimakon al'umma. Jikinka zai taimaka, za ka taimaki kanka, ka taimaki rayuwarka, kuma ka taimaki wani ma. Duk wanda kai mai ta wannan hanya, in Allah ya da ba mutumin da zai ce bai ga fa'ida ba da izinin Allah. Ba mutumin da zai ce bai ga fa'ida ba, insha Allah. Sannan kamar yadda muka faɗa a satin da ya wuce, mun kawo suna, muka ce mun tsaya ne akan suna Ibrahim. An ce karatun bai fito sosai ba. Ibrahim mun ce abubuwa ne ga nan karkatattu haka, mutum ne wanda zai ci wahala a rayuwa, amma kuma da ƙarshe dai zai samu abin da ake bukatan Allah da. Akwai abin da muka bayar, wataƙila shi ma in bai fito ba, muka ce za a sami abin da yake nari ne zai ringa aiki da shi, nari ko hawa'i su za su ɗauki wannan abin su yi aiki da shi. Muka ce a samu jan kajiji, ina nan a wajen yan koli, a samu baƙin kajiji, a samu jan algarib, a samu baƙin algarib, sannan sai a sami tafarnuwa, sai a samu wato tazargade, sai a haɗa su, a zo a haɗa, sai a zo a ringa hayaƙi da su. Mai nari zai ɗauka, mai hawa'i zai ɗauka. Muka ce a yau in Allah da za mu kawo muku wannan, shi kuma zai shafi ma'i. To shi ma Allah da in dai karatun namu ya je ƙarshe, muna ganin za mu kawo shi da izinin Allah. Duk da dai rubutu ne kamata yi a ce a baje wannan a rubuta, to zai dan ɗauki lokaci. In Allah ya sa mun yi, in bai ba, to da Allah ya ƙara mana haƙuri, rana ita za mu zo da rubutunsa a kwafa, sai mutum ya ringa rubutawa yana sha, ko ya ringa tofawa yana sha da abin da yake magana. Amma tun abokin haɗin abin kafin rana ita yau, duk wanda ya san me ma'i ne shi, ɗabi'an ma'i ne ko turabi, to ai maza maza a samu ruwa. Ana so a samu ruwa da ruwan da ake wanke rubutu ne ake sha ko kuma a tofa. A wani rubutu ne ma dai, dole a samu ruwan da rijiya, rana ba ta haska rijiya ciki, ma'ana rijiya ce a inuwa, a dimin da'imin ko a gindin wata bishiya ko kuma a cikin gida, amma an rufe wajen, rana ba ta haska cikin rijiyar, rana ba ta haska ruwan, rana ba a son ta haska ruwan, to da shi ake wanke ya. Don haka shine mahaɗin, shine mai wahala. Kafin rana ita a mai ɗabi'an nari, wato ma'i ko turabi, ya samu wannan da izinin Allah. Muka ce akwai suna da ake haɗawa, kai naka ma'i ne, wato aka ce in ka haifi yaro, wanne suna ya kamata ka karkata a kansa? Ka duba sunaye, idan ɗa namiji ka haifa, wanne suna ya kamata ka sa mai?
Domin ya kasance ya bi ɗabi'ar wannan jikin nashi. A ƙa'ida a komai Allah ya raba jikin namiji a ɗabi'a nari ne da hawa'i ake so. Jikin mace ana so a sami ma'i da turabi, ma'ana ɗabi'ar jikinta. Namiji ana son mai kazar-kazar, ana son mai ƙarfi, ana son jarumi, ana son mai yawan yawo, ije wannan garin, ije wannan garin, ana son mai nema, mai niyya, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ana son mai kyauta. Wannan duka ɗabi'ar nari da hawa'i ce. Nari da hawa'i suna ɗabi'ar nema, kyauta, yawo, kazar-kazar, haka kuzari, ƙarfi, jarumta, nuna isa, a tsayawa da ƙarfi, niyya da komai da komai. Wannan ɗabi'a ce ta nari da hawa'i. An fi santa akan namiji. Sannan turabi da ma'i su kuma wannan ɗabi'a ce sanyi, haƙuri, jinkiri, a tausayawa, adalci, tausayi, a imani, haka rahin kuzari, haka rahin kazar-kazar, haka wannan kuma ya fi karkata akan kuma rowa, yawa rowa. Don mace ana son mace mai rowa a ƙa'ida. A ƙa'ida akwai abin da malaman falaki suke faɗa, mafi yawancin wani Nari ko hawa'i Ko mace ko namiji, an gama da wannan layin da izinin Allah, insha Allahu. Za mu zo akan ma'i ko turabi satin da zai zo. Wassalamu alaikum warahmatullahi.